Ba adalci.
Allahu akbar. Kai wannan. Wancan Kabiru Gaya ne ɗayan ko? Yawwa. Ga Barau Jibrin kutuban bura uban nan.
An faranta mai. An faranta mai.
Shiga Kabiru Gaya. Dama munafukan ne ma yanzu ne kawai kusa ne. Ka ce ka ɗauke Kabiru Gaya. Dama shi munafukin ɗan siyasa.
Ga nan ya dace ya
Gaya ma shi dama ai munafukin ɗan siyasa ne.
Kai kallon bayan nan.
Wani ya shiga ɗansa da shirye shekarar shi 20 da amma wai so yake sai ya kuma.
Hakan so yake ya koma.
Haka mutane ake so su zama, shi ne siyasa.
Shi ne siyasa. Ko ba ka son mutum, ka nuna kawai kana son shi.
An tsane ka, to wanda ya tsane ka zai shiga jikin shi ta kyautata mai.
Shi kenan. Duk tsiya dai ba, tabbas.
Ɗinka ba ka so.
Tabbas.
Wani abin da bai sai shi.
Sosai ma kuwa. Wannan ma gidan gwamnati.
Nan da za ga suna da yawa dogaye ne, amma yanzu biyu na gani ai ba doguwa. A wai dogaye a biyu ne na wai sun kai biyar ma suke zuwa. Lokacin Kwankwaso da dogo duk jajayen wurin nan.
Gagga sun sa.
Kaga lokacin Kwankwaso a jere wallahi haka nake.
Duk
Ma'aikatan sai sun je gidan gwamnati.
Gidan gwamnati dole ci abinci ba.
sun yi Sai kuma a dawo gidan Shatima.
Sarki a je a gaisa ko.
Ka san me ke mamaki? Ƙanƙanin lokaci za
Duka gaba ɗaya. 'Yan mintuna Sun je sun yi abin da za su yi.
aka yi zagaye. Da ɗan yawa yanzu akalla sai ya kai ƙarfe sa ko 9 za ka ga ya wala mulki ƙarshe ne dole za ka ga.
Ga sarki nan zai wuce.
Ta sabo sai a training ɗin suka.
Shaf shaf.